على آله حق قدره مقدار اللازم. ورضي الله تعالى عن الصحابة وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني. ورضي الله تعالى عن كل من ورضي الله تعالى عن شيخ مربي وقائد الله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم أهلت الدنيا إلى انتهاء. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Jiya ba mu samu daman yin karatu ba, muna godiya wa Allah cikin abubuwan da ya tsayar da mu. Duk lokaci na Allah ne, kuma Allah ya sa abin da muka yi Allah ya karɓa aikin lokacin, kuma Allah ya yi mana ijaba ya datar da mu. Muna magana akan ahlud da'irati, su ake kira ahlud diwan. Ahlud da'ira su ake kira ahlud diwani. Akwai yadda muka fara magana akai, idan na faro daga baya zai iya ɗaukuwa a gane. Akwai Sayyidina Rasulullahi, ana mitin ne a Garul Hira'i na rijalu mazaje na wajen Allah. Wannan mitin ɗin wanda suke zuwa sun sani, sun san kansu. Akwai abin da ake kira autadu, akwai abin da ake kira gausu, akwai wakilu. Domin ce gausu, autadu, wakilu, akwai nujaba'u daga cikinsu. In mun ce gausu shine wakilin zama, amma kujeran na manzala ne. Manzala shi yake zama akan wannan kujeran. Sannan sai wakilu, shi kuma wakili shine alƙalin zaman. Sannan akwai ƙudubai guda huɗu, su ne autadu. Sannan akwai ƙudubai guda bakwai, su ne nujaba'u. Sannan akwai sinfi wanda yanzu za mu fara magana a kansu, kuma sahu-sahu ne, sahu-sahu ne. A da'iratu min qudubir rabi allazi ala yasari min qudubi salasa, falaqadabu sab'a hum atrafu da'irati, wa hadha huwa saf al-awwali. To akwai safi na farko, sahu na farko, akwai sahu na biyu, ala sifatihi wa ala da'iratihi, da ban wanda suke gurin da da'iran gurin. Wa haka akwai safi na uku, ila an yakuna asadisa, har ya kai na shida, akhiraha, na ƙarshen na shida. Sahu sahu guda bakwai ne ake yi, amma sahu na shida ƙarshensa waya hadiruhun nisa'u, mata suna zuwa, wa adaduhunna qalilun, amma ba su da yawa. Wasu fufuhunna salasatun, amma suna yin sahu uku ne, sahu uku ne. Wa zalika ta nan kuma min jihatul aqrabus salasa, ta ɓangaren ƙudubai guda uku, allati ala yasari, wanda su Allah yasari, wanda suke ɓangaren hannun hagu, fauqa da'irati saffil awwali, a sama da da'iran sahu. Na yi analysis kaɗan a baya, gurare-gurare ne wanda ake tafiya, kuma mitin ɗin ana yin sa ne lokacin da za a yi taron duniya, amma ana yi 15 ga watan Sha'ban ne. 15 ga watan Sha'ban a lokacin Allah ke zartar da wannan zamantakewan, shine kamar zaman majalisa kenan ko? To su 15 ga watan Ramadan ne ake yi. An ce ana yin wani, ana yi zama biyu, amma zaman farkon nake magana na Garul Hira'i. 15 ga watan Ramadan, Sha'aban ake yi. A lokacin duk wani lamari na Allah, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, a ranan ya farko kull amrin hakimin, duk wani abu a lokacin ake zartarwa. A lokacin Allah zai saukar da komai na hukunci, za a kashe wane, wane zai rayu, wane zai rashin lafiya, wane zai warke, wane zai arziki, wane zai talauci, wane za haka. A duk ranar za a kawo constitution ɗin azuba, shine lailatu nisfu Sha'ban. In aka yi, to duk kowa in ya sa hannu na doka, an yadda duk an karanta, kowa ya ji, an saukar da hukuncin. Sai ranar Lailatul Qadari kuma Allah yake stamping, shine zartar da doka na Allah. Ranar da za zartar da dokan, duk abubuwan da aka yi shi ne suke cewa yamhullahu ma yasha'u wa yasbit wa indahu Ummul kitabu. Daga ranar nisfu Sha'aban, 15 ga watan Sha'aban, zuwa ranar daren Lailatul Qadari, ko a wani dare ya fara, to a lokacin wani zai iya yin wani abu a ce an cire sunan shi. Lokacin mutuwarsa zai yi a cire, a canza shi, a mai da shi daga gwargwadon irin aikin da ya kawo kowane ne. Allah zai iya masa haka. Shine yamhullahu ma yasha'u, sai Allah ya shafe wani abin da da an rubuta za a yi, sannan sai a bar shi kuma. A ce misali za ka mutu wannan shekaran, kafin a wannan lokacin za ka iya yin wani aikin alhairi, sai Allah ce an fasa mutuwa, an jinkirta. An fasa, an jinkirta. Wannan ba duk kowa ne zai iya gane abin ba, kuma saboda mutane suna ganin kaman hatta idza jaa aduhum al-maut tawaffatuhum rusuluna wa hum la yufarriduna. Kaman duk za su faɗa a nassosi, amma yanayin abin, ai kaga a ƙa'idan Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wala ta'lamun nafsu bi ayyi ardin tamutu. Ƙasa ba ta sanin, mutum baya sanin a wani gari zai mutu ko wani rana zai mutu. To abin da ake faɗa, a kaga nassin Ƙur'ani ne, ba kuma gyara ba ne, a'a, amma Allah yana sanar da wasu, kaman an sanar da manzala, kaman an sanar da Sayyidina Ababakar, yau ku magada ku kaza ne a cikin ‘ya'yana, Na miki kyauta baki karɓa ba, gashi lokacin mutuwa ta ta zo. Kaga ya faɗa. Kaman ya faɗa Bilal yana cewa gadan alƙal ahibba Muhammadun wa sahaba. Kaga ba nassin ne a ce ko nassin ya yi ƙarya ba, haka ba ne. Nassin yana nan a kujeransa, ba kowa da kowa ne ake nuna masa ba, amma akwai wanda ake nuna musu. Hakanan kuma ba kowa da kowa ba ne in aka rubuta maka za ka mutu gobe ba za ka mutu ba, amma akwai wanda in ka yi wani aiki za a jinkirta ka a ƙara ma lokaci min fadlillah, saboda shi Allah babu wani abin da yake tilas a kansa, kuma Allah shi ne mai yi ba wani ne ke yi ba. La yas'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna. Ba a tambaya Allah tunda ma zai mutu gobe in aka ƙara to don me ka yi mar haka, ba wanda isa tambaya Allah haka. Shi a cikin lamarin Allah yana nan a bisa da mashi'arsa yadda ya so yake shimfiɗa kayansa. Wannan na ɗan yi bayani ne, amma akwai dala'ilu daban-daban wanda za ka iya ganewa. Sai dai a wuce ne ba a yi bayani ba, to waɗansu za su shiga cikin garari, za su je a ba haka ne, amma gaskiya ne. Ana cewa mutum zai mutu a jinkirta, lokacin ka yayi a jinkirta, a ce Allah ya ƙara tsawon kwanaki, Allah ya yi kaza. To akwai wanda duk wanda suka faɗa Allah ba jinkirta maganarsu. Za a ƙara ma ɗin gwargwadon wanda aka ma, gwargwadon kuma mu'amalan masu addu'a tsakaninsu da Allah, duk ana canzawa. Yamhullahu ma sha wa yasbit wa indahu humul kitabu. Ba kuma istisna'i a ciki aka yi ba. To wannan idan sun zo aka yi stamping, to shi kenan ya zamo doka kenan. Ana yin stamping ya zamo doka kenan. To wannan lokacin komi yana cikin mizani sai abin da aka zartar. To Allah ya sa mu dace. A kowane shekara kuma haka ne. Yanzu muna saura wata bai wuce wata 3 ba a yi. Kuma tsarin Allah duk aikin da ake yi ba a kaiwa gaban Rabbul Izzati sai rana aikinka na shekara. Ana ajiyewa ne a wani guri sunan shi Baitul Izzati, gurin da aka saukar da Alƙur'ani daga Lauhul Mahfuzi zuwa nan. To nan ne takaddun kowa yake nan, duk kaunu takaddan sa nan take. To kuma ba a hauhawa a rubuta abin da ka yi sai a sati, sai ranar Monday, kamar tun jiya da aka shigar da shi takardan, to yau ba za a shigar da komai ba. Za a rubuta duk aikin da ka yi, amma ba za a shigar ba gobe, jibi, sai ranar Alhamis. Wannan shine sirrin da Allah ya sa manzo Allah ke faɗa yin azumi ranar Monday da ranar Alhamis, saboda aikinka ya zamo yana shiga da azumi. Ranar Monday, ranar Alhamis. Don ka ranar Monday za a shigar da aikinka, ranar Alhamis ma za a shigar. A sati kwana biyu ne ake kai ake rubuta aikin a cikin Baitul Izzati. Amma a shekara, shi kuma a shekara ake submitting ɗin duk wani aikin ka wajen Rabbul Izzati. Haka wallahu alam, haka abin yake. Wannan su ake kira ahlu da'irati, diwanin salihi na ke ce musu. To a nan mata suna halarta, sai dai ba su da yawa. Wa zalika min jihatil aqdab salasa alal yasari fawqa da'irati safil awwali min fasahatin hunaka. Akwai wani guri a nan gurin bainal gausu wala aqdabus salasa, tsakanin gausi da kudubai guda uku.
Ya hadiru ba'dul kumal, wasu daga cikin kumal, su in aka ci kumal ba kudubai ba amma kamilai, suna hadarta min al'amwati, daga cikin matattu. Ana samun wanda suka mutu su dawo gurin, su zo su zauna a gurin wajen ada. Wa yakununa, su ma suna kasance fi sufufin, suna da sahu ma'al ahya'i, amma tare da rayayyu. Wa yatamayyazuna bi salasati umuran, bi salasati umurin, suna ana mayyaze su, ana gane su da alamomi guda uku. Ahaduha, ɗaya daga ciki, anna zayihim, adon da ke jikinsu, la yatabaddalu, baya canzawa, bi khilafi zayil hayy, saɓanin tufan raye, su kullum irin tufansu iri ɗaya ne, yadda ka gansu da yadda suka zo daga lahira, to da wannan sufan za ka gansu, ba za ka gansu da wani canjin kaya ba. Wahayati, da kamaninsa, famarratan, wani lokaci ya haluku sha'arahu, yuhlaku sha'arahu, ana aske gashin kan mamacin. Wa marratan, wani lokaci yujaddidu saubahu, tufarsa tana sabanta. Wa hakaza, waina alamomin kenan guda uku. Wa amal mauta, wa anal mauta, su kun mutattu, fala ta tabaddal halatuhum, halayensu baya canzawa. Faiza ra'aita fi diwani rajulan, idan ka ko faiza ra'aita fi diwani rajulan, idan ka ga wani a cikin ashabu diwani, in ka ga mutum ko ala zayin, yana kan ado, la tabaddalu, baya canzawa, fa alam, ka sani, annahu min al-amwati. Kaga su wancan wayannan suna canza kaya, wayannan kuma ba sa canza kaya. Ko kan tarahu, kaman ka gan shi mahaluqu shari, wani lokaci an yi masa yayi aski, wala yanbitu lahu sharan, gashin kansa kuma bai fito ba. Fa alam, ka sani, annahu ala tilkal halati mata, ya rasu a wannan siffan ne. Eh, a wannan siffan ya rasu. Wayan ra'aita sharan ala ra'si, amma in ka gan shi da gashin kai a kansa, ala halihi, a halin da yake, la yazidu wala yanqusu wala ya khaluqu, baya karawa baya ragewa ko baya askewa. Falam, ka gane, annahu mayitun, shi ma macece ne. Wa annahu mata ala tilkal halati, shi ma ya rasu a wannan halin ne. Saniyan, saniha, na biyu, Allah ta ƙa'u ma'ahum mushawaratun fi umuril ahya'i. Idan ana magana ana shawara, kana gani ya dace a yi kaza, kaga bai yi magana ba. Ku wanda kuke magana, kaga bai yi magana ba, baya cikin ku, to kana tsaye a siffan gashi na ruhin ku kuna tare, kuma siffan komi da komi, in kaga baya magana a cikin lamari na rayayyu, to mace ce ne, ba mutum ba ne, ba a raye yake ba. Lana la tasarruf lahum fiha, ba su da tasrifi ciki, sun bar duniya. Wadin taqalu fi alamil ukhra, sun fita sun koma wani alam daban, fi gayatul mubayinati lil alamil hayai, sun yi nesa da alam na rayu. Wa yana ma taqaw mahmur mushawarati, Abin da yake abukuwa da su mushawara fi umuri alamul amwati, alam na alamul amwati, suna cikin alam na matattu. Salisuwa, na ukun, anna zatul mayyiti, shi kuma mamaci, la zilla laha, zaka gan shi kuna tsaye a rana amma bai da inuwa. Eh, kaga wannan shine hawa na ukun kenan. Faiza au qafal mayiti bainaka wa baina shamsi, idan ka tsaya da kai da mucece a tsakaninku da shi, fa innaka la tara lahu zillan, da ka ga baka ganin shi da inuwa. To gashin kuna magana amma bai da inuwa, saboda ba jismu a jikinsa, yawa ruhu ne, amma gashi da shi yake mu'amala. Wannan alamomin da masu taron ahalin da'ira suke gane mucece da mai rai a tsakaninsu, amma duk komi muhaladan ana yi, amma ga yadda kawai za a gane. Wasu ruhu, sirrinsa, annahu ya hadaru bi zati ruhi, yana hadartowa ne da zatinsa na ruhi, la bi zati alfaniyat turabiya, babu ƙasa a jiki. E, zatinsa ne amma na ruhaniya, ba na ƙasa ba, ƙasa an bai shi a nan gurin da yake. Wa zatu ruhu hafifatin, shi kuma zatin ruhi hafifiya ce, la saqilatun, ba ta da nauyi, wa shafafatun la kasifatun, tana da ba ta da nauyi, kamar iska take. Kala, sai shi Shehu Abdulaziz Dabbagi ya ce, Ibn Mubarak ya ce, kala radiyallahu anhu, shai sai ya ce, wa kan marratan, ba so ɗaya ba, a zahabu ila diwani, yana tafiya wajen taron ahlud da'ira, aw ila majma'il majami'il auliya, ko mataran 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 waliye, wa qad dala'atu shamsu, rana ta huɗu, fa idza ra'auni, in sun gani, min ba'idin, daga nesa, istaqbaluni, sai su fuskance ni, farahum bi ainin ra'si, sai in dinga kallon su da ido na na kaina, mutamayyizina, ina gane su, kaman shehi ya zo haka. To kaga akwai wanda kuma za su a su tare shi. To ya ce ina zuwa wani lokaci, lokacin hudowar rana ne lokacin, to sai su zo su tsare ni. To in suka zo suka tsare ni a lokacin, to ina kallon su, haza bi zillin wa haza la zillan lahu, wannan yana da inuwa, wannan bai da inuwa. Ce to ta nan nake tamyizi, nake ganewa. Eh, Abdulaziz Dabbagi kenan. Wal amwatu, mutattu, hadirun, suna hadarta, fi diwanin, a wajen diwani, yanazzaluna ilaihi min albarazihi, suna sauka daga barzahi, ya na ɗairan, suna tashi ne kamar tsuntsaye, bi ɗairanin ruhi, amma da irin tashi na ruhi. Faiza qarbu min mawdi'id diwani, idan sun kusanto da gurin diwani, bi nahwi masafatin, kaman ba nisa yawa, nazalu ila al-ardi, kowa sai ya zauna, sai sauka ƙasa, wa mashau, sai tafiya, ala arjilihim, da ƙafafuwansu, ila an yasilu ila diwani ta'adduban, saboda ladabin in kana zaton to akwai wanda suke gabanka. Eh, haka da su ta'adduban ma'al hayi, da ladabi tare da rayayyu, wa haufan minhum, kuma suna tsoro na wayannan rayayyu. Wa kaza rijalul gaibi, Haka nan mazajen gaiba, iza zara ba'dhum ba'dan, idan shashin su suka ziyarci shashi, fa innahu yuja'u, suna zuwa bisayri ruhihim, da tafiya irin na ruhinsa. Fa idza qaruba min mawdi'ihi, idan suka yi kusa da gurin da suke zuwa, ta'addab, sai su yi ladabi, wa amsha zatu saqilatun, sai su yi tafiya da haka abubuwan yake. Da yawa an ce Ringin sha Abdulmumini na Ringin yana zuwa wani lokaci sai ce a gidan Shehu Tijjani zai sha ruwa, ko matarsa za su sha ruwa, sai ce sai na gidan Shehu Tijjani. E, to sai ya zo ta ɓangaren karama. Shehu Tijjani ya yi marfada. To da ya sake zuwa wata rana ya ce sai dai ya koma da ƙafa, ya koma ta mota, kar ya sake zuwa ta yadda yake zuwa. Shehu Tijjani ya hana shi, ya ce bayi da kuɗi, ya ce haka kuma zai koma. To haka akwai Shehu Muhammad Ligali Bu Talib, shi kuma yana zaune, yana gona, in ya ga dabinon da yake so, ya ga ya yi kyau, sai tsinko sai jefa wa Shehu Tijjani a fas. Yana zaune sai ga dabino a gaban shi, ce wannan mahaukacin ne. Eh, mahaukacin nan ne. Eh, Shehu Gali shi ne yake haka. To irin wannan suna yin wani irin abubuwa na tasarrufat. Shi in aka ce tasarrufi, to abu ne wanda komi Allah zai yi, za a yi da kai. Komi Allah zai yi da kai. Eh, za ka zamo mutum, za ka zamo wani abu daban, har ma in akwai abin da za a dame ka, za ka iya canzawa ka zama maciji ka sari mutumin don ya bar duniya a huta. Kar a gane wani ne ya kashe shi. Duk ana yi, kuma duk bayin Allah sun san wannan, sai dai jahilai wanda ba sani ba. Shi kuma jahilci ta yi ga ko secret society, ai suna zama tsuntsaye su zo su kalli guri, su yi survey, su tashi. Mayu suna yi. Mayu, akwai mayun Hausa, in ce mayu na Hausa wanda muka fi sani da maita, mun san suna da doki wanda yake tashi. Dokin kuma na ga dokin ba so ɗaya ba so biyu ba. Eh, na gan shi in aka zo ana hawansa, ana yi masa duk abin da za a yi mara ya tashi. Na taba gani. Kuma na gamu da dokin yana dokinsa. Na gamu da shi. Irin wannan. To duk irin wayannan abubuwan wanda bai san abu bai ce ƙarya ne. To kaga jahilci yayi yawa. Eh, jahilci yayi yawa. Eh, amma in mutum ya sani, na gani mutum ya san wani gari ana kiran shi Adogi. Adoge ƙasar Lafiyan Bare-bari ne. Adogen nan ina jin suna da gida a taƙaice ya kai 300. A wai kar a yi ƙarya. To gidan da yake Adoge zai yi wuya ka samu gidan da ba maye. Zai yi wuya gidan da ba maye.
Ba gidan da ba su da
Eh, eh, babu. Su suna gadara da maitan, ba wai magana ne na ɓoye, a sai dai na gidanmu ya fi na gidanku.
Su wannan abin gadara ne. To a nan garin na gani aka nuna mun komai da komai, ga yadda ake yi, ga yadda ake yi, ga yadda ake yi, har ma ranar da wani daga cikin dattijan ya hau ya zo ya yi karo, ya ce sun yi accident a Wamba, a gidan a transformer ko? A transformer suka yi karo. Ya dawo da ciwon ido. Na zon tambaye shi me yake faruwa, ya ce jiya sun yi karo ne. So kaga sai ka yi tsammanin wani abu ne ƙarya, amma kuma da gaske ne. Sannan ni na yi magana da shi, ya ce min zai zo ɗaki na daren kan ɗaki na ƙarfe 12 na dare. Na ce ya zan yin sani? Ya ce zan watsa ƙasa a kan ɗakin ka sani. Kuma ya zo ya watsa car, na ji ƙarfe 12 kuma ina zaune ina wurare. So irin wannan, to kaga za ka yarda ko baka yarda ba, bai hana abin ya kasance ba. Za ka yarda ko baka yarda ba, bai hana abin ya kasance ba, yana kasantuwa. Saboda haka abin da ba iliminka ba, ba iliminka ba ne. Shikenan. In mutum ya yarda da haka akwai ɗan natsuwa, amma in ya ce shi ta ɗan lafiya shi shege ne, to shi ma kana yawa da su yi da abin da abin yake. Eh, to haka abubuwan suke gudana. In sun zo faiza qaruba min mawdihi ta'addabu, sai su ladabi. Wa amsha zatu saqila, sai ya tafi da kafansa mai nauyi, ta'adduban wa khawfan, da ladabi da tsoro. Wata darolu mala'ikatu, mala'iku suna zuwa wajen taron. Wahum wara as-sufufi, na haɗa maita ne da irin tafiyan waliyai ba iri ɗaya ba ne. Na haɗa su ne don ka gane a kusa da hankalinka ga yadda mayu suke yi. Saboda ga kuma tasarrufin da suke yi, suna fita a aljani, suna fita a kuliya, suna fita a kare, tasarrufinsu komi mayu da komi da komi suna fita a wayannan siffofi. Hakanan kuma waliye su ma suna tasarrufi a irin yadda suke so. Wannan duk mutum ko ya sani ko bai sani ba, yawa, domin mayu suna kamar yadda aljanu suke tasarrufi, akwai a cikin suna tasarrufi su fita a siffan mata da yawa. Aljanu suna fita a haka, suna fita a siffan baƙin kare, suna fita a kan siffan hankaka tsuntsu, suna fita a kan mujiya, suna fita su tashi su tafi. Akwai abubuwan da in ka ji kukansu, in kana da ilimin abun kana ganewa ba abin da kake zato ba ne. Za ka gane me, saboda kunnen ma ba irin na kowa ba ne. Ba irin kowane kunne irin ji da kake yawa abu ba. Haka abu ne wanda muke magana, na sani akwai challenges a ciki, ba za a yarda saboda, amma ina faɗan hakan in karatun ya buɗa to zan gaya ma ga yadda abin yake, ga yadda abin yake, ga yadda abin yake, saboda mun shiga ilimai daban-daban muna sanin su. Mun shiga ilimai daban-daban don ka san me yake cikin ilimin. In baka san shi ba, ba za ka iya ba. Malamai Imam Fakhruddin Razi sun ce ka koyi ilimin sihiri dan in an yi sihiri wa ɗan uwanka ka warware sihirin, ba haramun ba ne. To akwai wanda za a jefa su su yi sihirin. Akwai abubuwa da yawa, akwai da yawa. Idan ka ɗauka iya fahimtanka kawai shine karatu, to ka sha wuya. Yawa. Ka sha wuya, ba za ka taɓa gane inda ake nufi da.
Sai dai da ka yi dakon kayan jahilci ka koma da shi lahira. Allah ya kiyaye mu. Wai hadiru aidan aljin, aljani yana zuwa gurin alkumal manya, wa hum ruhaniyun, su ake kira rauhanai. Wa hum min wara'il jami'i, a bayan wayannan duk suke. Wa hum la yabliguna saffan kamilan, amma su ba sa cika sahu ɗaya, saboda inna minna salihuna wa minna duna zalika kuna dara'ika kidada. A cikin aljanu akwai aljanu wanda da yawa an san su, ana saduwa da su, ana saduwa da su, amma ba suna fitowa a siffan, amma suna fitowa a kaza da kaza. Shi ma wannan ɓangare ne na ilimi mai zaman kansa, domin na yi research ni akan abin da ya shafi aljani, na yi shekara 4 na research me aljani, ya yake, me ƙabilarsa, ya yake, ya yake, ya yake, na sani, na sani. To kuma sai wani shashasha zo ce a ƙarya ne, ilimi na ƙarya ne, ko kuma a shi ne jahilcinsa gaskiya. To irin wayannan, na ga almiskin, Allah ya masa rahama, shi har ilimin koyan kama kifi sai da ya nema. Kama kifi a rafi, wallahi tallahi sai da ya nema sanin yaya abin yake, saboda shi ne ilimi. Abin da kake ganin ba shi ba ne, ilimin faskare sai da ya nema, ya nemi sanin yaya ake yi a yi faskare na itace. Kai da aka ga aikin banza ne, balle ilimin itacen. A ilimin itace kuwa mun yi ilimi na itace, itace dai mun yi ilimi irin namu. Wannan shine kaza, kuma za a yi tasarfi da shi a ɓangare kaza, za mu yi da shi kaza, za mu yi da shi kaza, kuma zai ba da kaza. Wannan duk an gwada, an nema ilimin, nemansa ake yi ba da kake ba. Kawai mutum ya yi ƙundubala, saboda duk wani ismi na duniya, duk wani bishiya na duniya sunan Allah ne. Duk wani bishiya akwai muntaƙimu, wanda in kai kaman Gwaska, ka je ka yi amfani da shi ka ga wutansa sai ya kashe ka.
Shi ne ai ba wuta ba, inuwar sa mutum ya shige.
Sai ya yi rashin lafiya. Gwaska misali, sunaye sunan Allah ne, amma a jikin bishiyar. A duba wani suna ne yake jikin tsamiya, wani suna ne yake jikin gamji, wani suna ne yake jikin kuka, wani irin sunaye ne. Duk kowane akwai sunan da yake ta'allaki da shi. Zaka ga abubuwan da ke faruwa, saboda haka za ka fitar da asararai a jikin abu. Har ciyawa, har ruwa mai kumfa ilimi ne. Balle ka zo kai sharan kan hanya, in ka ga an haɗa leda da baƙin leda da farin leda da komi da komi, ilimi akwai abin da ake nuna maka. Saboda haka ilimi koyansa ake. In ka ga shugaban bola, to ka tambaye shi, yawa zai gaya maka waɗansu abubuwa. Yanzu ka je makabarta, in ka samu mutanen makabarta, in suna zama a makabartan, to za su iya gaya maka ilimin tonon kabarin da abin da suke gani a kabarin. Su ilimi ne wanda ya cancance su, ba ilimi ne wanda kowa yake gani ba, amma suna ganin abin da ba kowa yake gani ba. Wai duk kuma a ce ƙarya ne. To saboda wannan mutane su kiyaye. Amma ba laifi idan mutum ya matsa ya ce sai ya ƙaryatan, zai iya, amma kuma za a sha wuya nan gaba. Idan malamai da ‘ya'yansa ne da su ƙaryata shi. Allah ya kiyaye.
Wa fa'idatul hudur lil mala'ikatil jinn, fa'idan halarto mala'ikun aljanu, annal awliya, su waliyai, ya tasarrafu na fi murin, suna yin tasarrufi cikin al'amari ta ɗiƙu zawatihimul wusula ilaiha, wanda zatinsu za ta ɗauki su tafi zuwa gurin da suke son su je. Wa fi muril ukhra, akwai wani lamari la tudiqu zawatimul wusul ilaiha, ba za su iya ɗaukan zatin mutum zuwa ga gurin ba. Fa yasta'inuna bil mala'ikati, sai su nemi mala'iku su taimake su. Wa bil jinni, da aljanu, fil umuri lati la tudiqu zawatimul wusul ilaiha, ba za a iya zuwa. Misali, za a tsallake rafi, misali rafin mai faɗi ne, rassi ne misali, to sai aljanu da mala'iku sai su yi tasarrufi, sai ka ga wani abu yana tafiya cap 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 ya wuce. Su ne da su ɗauke ka su tafi da kai. In an ga dama a barka a mutum, in an ga dama a canza ka a tsuntsu, in an ga dama a yi wani abu da kai, sai su tafi a haka. Wa fi ba'd ahyan, a wani lokaci ya haduru nabiyu, wani lokaci manzala yana zuwa wajen wannan taron. Fa idza hadaruhu sallallahu alaihi wasallama, idan ya zauna, jalasa fi mawdi'il gausi, yana zama a wajen zaman da gausi yake ci. Wajalasa gausu, shi kuma sai gausi ya zauna fi mawdi'il wakili, a wajen wakili. Wata akhara wakili lissafi, sai a maida wakilin baya a wani sahu. Wai za ja annabiyu, idan manzo Allah ya zo wajen taron, jat ma'ahul anwari, yana zuwa tare da hasake-hasake allati la tudaqu, wanda mutane ba za su iya gani ba. Wa inna ma hiya anwarun, wani haske ne, muharraqatin, mai ketawa, mubza'atin qatilatun, mai kashewa, lihiniha, a lokacin duk komi sai ya haske ya kawar da idon kowa tukuna manzo Allah ya zauna. Eh, wahi anwarul mahaba, shine haske na kwarjini, wal jalalati wal azmati, na jalala da buwaya. Illa anna Allah ta'ala, haka ne, hatta anna, har muke karanta, law faradna 40 rajulan, da a samu mutane 40, balagu fi shaja'ati mablagan la mazida alaihi, mutum ya zamo shaja'asa ta kai na mazaje 40 wanda ba ƙari, sun ma ko faji'u bi hazil anwari, idan aka zo masa da wannan hasken, bayannan yas'aquna laihinihim, a wannan lokacin za su mutu, mutum zai mutu in ya zo da wannan hasken. Illa anna Allah ta'ala, sai dai Ubangiji ya rizuku auliyahu alquwata, Allah zai azarta wannan waliyan da ƙarfi ala talqiha, na ganin hasken a karɓa. Wa ma zalika, tare da haka, fal qalilu minhum, ƙarami daga cikinsu, huwa allazi yadhbiru al-umura, shi yake rubuta al'amarin allati sadarat fi sa'ati hudurihi. Ƙananan waliyai su ne suke karɓan wannan abin da yake zuwa suke faɗa. Wa kalamu sallallahu alaihi wasallama, maganan manzala ma al-gausi, tare da gausi, ila an ƙala, shine in aka yi abin da manzala ya faɗa wa gausi, to a nan akwai wanda zai dinga rubutawa kaman wato katibi kenan. Ila an ƙala, har ya ce, ƙala radiyallahu anhu, Shehu Abdulaziz da bage ce, wai iza hadaran nabi sallallahu alaihi wasallam, idan manzo Allah ya halarto fi diwani, a cikin diwani, wajad mahul anwari, ya zo da hasake hasakensa allati la tudaqu, Wanda ba wanda zai iya ɗauka. Badaratul mala'ikatu, mala'iku da su yi gaggawa, allazina ma a ahli diwani, wanda suke tare da ahli diwani, wa dakhalu fi nuri, sai su shiga cikin hasken saboda a rage musu ƙarfin hasken. Su shiga ciki. Fama daman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi diwani, matukan manzo Allah yana wajen taron ahli diwani, la yazharu minhu malak, ba za a ga mala'ika ba. To sun shiga ciki kenan, ba za a ga mala'iku ba. To a lokacin mala'iku sun tsare saboda hasken manzo Allah, a rage muku ƙarfi, ba za ku iya ɗauka ba. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah kenan. Na'am, fa iza haraja nabiyyu, idan manzo Allah ya fita min diwanin, daga wajen ashabu diwani, raja al mala'ikatu ila markazin, sai ga mala'iku duk sun koma a kujerun da suke. Kaga wannan gani na tamizi kenan. Ila an qala, har ya ce wasaltu, na tambaye shi radiyallahu anhu. Alhamdulillah kasiran, alhamdulillah kasiran. Na tambaye shi, shi Abdulaziz, Sheikh Abdulaziz Dabbagi, shehinsa, hal ya hadar diwanul anbiya, annabawa ma suna zuwa taron ahlul diwani alayhi salam, misal sayyidina Ibrahim, kama Annabi Ibrahim, wa sayyidina Musa, da Annabi Musa, wa gairihima, da waninsu, min rusuli alayhi salatu wassalam. An tambaye shi, faqala radiyallahu anhu, sai ya ce ya hadurunahu fi lailatin wahidatin fi amin, suna zuwa a dare ɗaya a cikin shekara. Kala ya ce, ƙultu famahiya, wacce ce daren? Kala ya ce lailatul qadari, a daren lailatul qadari ne suke zuwa. Kaga ranar stamping kenan, ranar da ake tabbatar da dukkan doka ya tabbata. Sai suka ce fa hadiru hafi tilka lailatul anbiya, a daren wannan ranar annabawa suna zuwa, wal mursalina, mursalai suna zuwa, wa yahdaruhu al mala'ul ala min al malaikatil muqarrabina, mala'ul ala min al malaikatil muqarrabina su ma suna zuwa, wa gairihim, da wasunsu. Wa yahdaru sayyidul wujudi, manzala yana zuwa tare da su, wa yahdaruhu ma'ahu azwaji at-tahira, manzala yana zuwa da matayensa, wa Kabiru sahabati al-akramina, da manya daga cikin sahabansa masu girma, radiyallahu anhum ajma'in. Allah ya musu rahama, Allah ya haskaka, ya yarda da su, albarka annabi, mu ma yarda da mu dan yarda da su. Wa qala ba'dal kalami, sai ya sake cewa innahu sami'ahu, ya ce na ji shehi na ani shehi Abdulaziz Dabbagi radiyallahu ya kulu kada ya gibul gausu ala diwani, wata rana ana neman gausi sai a samu baya cikin ahlul diwani, fala yahdiruhu, baya zuwa. Ila an qala, har ya ce radiyallahu ta'ala anhu ya fada, wa qad yahdiruhu sayyidul wujudi, manzo Allah yana hadartowa fi gaibatul gausi, sai ya shigo cikin gaiban gausi, ya zamo shine gausin, shine gaibatul gausi kenan. Fa yasil li ahli diwani min al khawfi, to a lokacin kowa wanda yake gurin zai tsorata saboda kwarjinin manzon Allah a jikinsa. Wal jaza'i min hasi jahaluna al aqiba, saboda suna ganin akwai firgici da tsoro me zai faru a wannan zaman. Fi huduri sallallahu alaihi wasallam, hadarto manzala a cikin gausi, ma ya kharijuhum an hawasihim, abin da yake fitar da su daga hissinsu, hatta annahu, har ma law dala zalika ayyamin kasira, da zai zauna a wannan shigowan, lan hadamatul awalim, alam da ta rushe.
Kala ya ce, kala radiyallahu anhu, Shehu ya sake cewa wai za hadara sayyidul wujudi, idan sayyidul wujudi ya zo ma gaibatin gausi, ya zo a cikin ɓuyan gausu, fa innahu yahdiru ma'ahu Ababakarin, yana zuwa da sayyidina Abubakar Siddiq, wa Umaru, yana zuwa da sayyidina Umaru, wa Usman, yana zuwa da Sayyidina Usman, wa Ali, yana zuwa da Sayyidina Ali, wa Hassan wa Husaini, yana zuwa da Sayyidi Hassan wa Husaini, wa ummahuma, da mahaifiyarsu Sayyidatuna Fatima, taratan, wani lokaci, kulluhum, gaba ɗaya yana zuwa da su, wa taratan, wani lokaci, ba'dhum, yana zuwa da shashin wasu, radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Qala ya ce, wata dalisu maulatina al-fadimatu, maulatina Fadima tana zuwa ma a jama'atin niswatil lati, da mata suke zama, allati yahdarna diwana, wanda suke zuwa taron diwani, fi jihatil yasari, ta ɓangaren hagu, kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata. Wata kunu maulatina al-fadima tana zuwa da sai wata rana sai da tana Fadima tana zuwa amamahunna, tana zama a gaban matan, radiyallahu anha wa anhunna, Allah ya dada ita da su. Kala sai ta ce, sai ya ce, kala radiyallahu ta'ala anha anhu, Shehu Abdulaziz da Bage ce, wasamituha, na ji ta, radiyallahu anha, Allah ya dada ita, tusalli ala abiha, tana salati wa babanta, lailatun minan layali, wani dare daga cikin ran, wai ta ƙulu, tana cewa Allahumma salli ala man ruhihi mihrabil arwahi wal mala'ikati wal kauni. Allah kai salati ga wanda ruhinsa shine mihrabul arwahi, duk wani ruhi a cikin ruhin Annabi Muhammad ne. Eh, ni na ji tana faɗan haka, wal mala'ikatu wal kauni. Kaga nan in ka duba me nake faɗa, duk wani abu daga mala'ika, rauhani, jinnu, shaidani, mutum, dabba, ɗaba'iyu, jimadat, kaf gabaki ɗaya shine mihrabul arwahi wal mala'ikatu wal kauni. Manzala shine ruhinsu gaba ɗaya. Manzala shine ruhul kauni gaba ɗaya. Allahumma salli ala man huwa imamul anbiya'i, tana fada Allah kai salati wanda shine limamin annabawa, wal mursalin na mursalai. Allahumma salli ala man huwa Imamu ahlil jannati. Allah kai salati ga wanda yake shine shugaban ahalin aljanna, ibadallahi almu'minina. Wannan yana daga cikin salatin Sayyidatuna Fadima wanda take wa manzon Allah. Kaga sai salatin da sai na Babakar, akwai salatin da yake wa manzon Allah hasatan. In ka duba Sa'adat Daraini zaka samu riwaya. Sai na Abdullahi bin Abbasin yana yin salati wa manzon Allah hasatan, ba salatul Ibrahimiyya kawai suke yi ba. Sai na Aliyu yana salatul Ibrahimiyya, yana salati wa manzo Allah hasatan. To waye wanda bai cika ba ya ce ya cika? Lakin wa kanat tusalli alayhi sallallahu alaihi wasallam, tana salati kuma, lakin la bi hadha lafzi, ba kuma da wannan lafazin kawai ba. Wa ina ma ana, sai dai ni istakhartu ma'anahu, na fito da ma'anansa, mulhisan muhtasaran, na yi masa talhisi kuma na taƙaita shi. Wannan alhamdulillah, a nan za mu tsaya. Allah taimake mu, sai mun shiga Sauran mu ga yanda abubuwan suke gudana a cikin zaman ahlud da'irati. Allah ka ba mu nasara, ka sa mana son manzo Allah, mu fita daga cikin zababbu wanda Allah ya zaba, mu zamo muna cikin su bijayil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Allah kar ka bar mu da kanmu, ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu dacewa, albarkan sayyidina Rasulullahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima gulik wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan tamlau al-azala wala abad az-zamana makana madrubatan fi kulli adadin بعدد ما في لمكان واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. فاتح.
Allah ya saka. Na gajiya.